Al'umma lungu da saƙo a yau ta zam abin takama ga Larabawa da Hausawa jami'an kuma kowanne yare idan ya ji ta zai karuwa.
Afirka TV 3 a gaida ke garkuwa, shiri na wayar da kai a yanzu ke ce uwa.
Afirka TV 3 ta zo da duk taimako don tsarkake tarbiyya, tashar mu ta yi sammakon kullo da duk shirye-shirye wanda in an sako kowa da ya ji shi halayensa na gyaruwa.
Afirka TV 3 a gaida ke garkuwa, shiri na wayar da kai a yanzu ke ce uwa.
Afirka TV tashar kowa mafi kwarjini.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu bibiyan mu a shafinmu na Instagram na Africa TV 3, ina marhabin da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin da muke kawo muku ta wannan kafa ta Instagram a kai tsaye, da muke tattaunawa da manya-manyan baƙi, musamman ma wanda suke fitowa a tashar mu ta Africa TV 3, inda muke tattauna rayuwarsu da kuma irin gwagwarmaya da aka sha wajen neman ilimi har Allah subhanahu wa ta'ala ya kasu wannan matsayi na fitowa a tashar Africa TV da kuma fa'idantuwa da su. A duk inda kuke, muna marhabin da ku a daidai wannan lokaci. Insha Allah, kafin bakon namu ya shigo mana saboda fara tattaunawa tare da shi, ina fatan dukkan kuna cikin ƙoshin lafiya. Wanda suka ɗaga muna hannu, mu ma muna ɗaga musu. Wanda suka dangwala, mu ma ina nan ina dangwala musu. Musamman ma 'yan uwa masu bibiyan mu a ƙasashen da ba sa samun kallon Africa TV 3, wannan irin shirye-shirye saboda su musamman ma ake keɓancewa, aka keɓance musu wannan shiri saboda su ma su ɗan ringa ɗebe kewan Africa TV 3 da suka rasa ta kwanaki masu yawa, ko in ce shekaru ma dai za a ce. Malam Ibrahim Abdullahi, assalamu alaikum magawata, ina gaishe ka Malam Ibrahim. Malam Abdulsalam ko Abdulsalam Musa, Malam Ado Habibu da kuma Dr. Habib Tijjani Tahir, Daraktan Africa TV 3 a Najeriya, da fatan dai dukkan kuna cikin ƙoshin lafiya. Anti Habs, da fatan na faɗi sunan daidai. Muna sake da marhabin da ku. Insha Allah yau bakon namu shine Malam Adamu Salih Shekarau, wanda kun san shi, duk mai kallon akwatin talabijin Africa TV ya san shi, ya gabatar da shirye-shirye da dama a wannan tasha mai albarka. Taban bakon namu daga ƙasar Nijar ne, amma yanzu haka yana karatu a ƙasar Saudiya. Da haka dai yan uwa dukkanmu da kusan Najeriya, Nijar, Kamaru, Chad da sauransu, duk wannan ƙasashen namu mun san junan, mun san yani yanayin ƙasashen namu. Taban ita Nijar dai, kamar da kuka sani, ƙasa ce da take ƙarƙashin mulkin mallakan Faransa, wadda tana yammacin Afirka ne. Yan uwa, dama ana cewa ɗan Jumma da ɗan Jummai, ko kuma Hassana da Husaina, Najeriya da Nijar daidai suke, in ji mawaƙi wannan Mamman Garba yake. Sannan an sa mata sunan Niger a Hausa, da Hausa muna ce mata Niger a gargajiyance kenan. Idan muka koma a Turance suna ce mata Niger. Yani sunan ya samo ne daga wannan teku, ko in ce wannan tekun Niger wanda yake wucewa a Niger, mai suna Niger ɗin nan.
Wanda ya bi Najeriya, ya bi Mali, ya bi wannan. To wannan ruwan da suke wucewa ta Niger, a nan aka samu masa kogin abin nan, kogin Niger, a nan aka samu ma Niger wannan sunan. Kusan dai ina gani ita da Najeriya kusan don haka ne takriban. Sannan Niger tana da iyaka taban da ƙasashe da yawa, kusan sun kai ƙasa guda biyar wanda suke iyaka da ƙasar Niger. Bari in duba bakon namu ko yana kusa. Ɗan dakace mu kaɗan. Bari mu duba bakon namu, ina ganin ko ya aiwa Adam Shekaru ya samu shigo. Muna da taban a kudancin Niger, duk faɗin tsawon kudancin nan kusan Najeriya ita take iyaka da Niger. Wa alaikum salam, Malam Adamu Salihu Shekarau.
Malam Magawata.
Kana jina?
Ina jin ka, malam.
Amma dai da ɗan ka ɗan juya ka shiga cikin sama, a nan sama inda ake juya waya.
Okay.
Sai ka sa ad-da'iri, shakal ad-da'iri.
Sai ba minti ɗaya, malam. Eh, na gane, malam. Har yanzu bai yi ba ko?
Tayyib, ka bar wayan taka a tsaye idan a kwance take.
Okay, tayyib, na zuwa.
Yawwa. A kudancin Niger, Najeriya ita take iyaka da Niger. Sannan akwai Benin, ita ma wani ɗan ɓangare kaɗan. Daga yammaci akwai Burkina Faso da Mali, su ma suna iyaka da ƙasar Niger. Sai kuma yammaci, ko in ce abun na arewacin Niger, akwai Algeria da kuma Libya. Kusan za a ce wannan ƙasashe na Larabawa guda biyu su muke iyaka da su. To ina ganin baƙon namun bai sake samun shigowa ba, dai muna jiran shi, idan ya shigo insha Allah za mu ci gaba da tattaunawa. Kusan dole dole sai da shan shayi saboda murya ta ɗan sake kuwa. Malam Adam Salih Shekarau bai shigo. Amma dai insha Allah zai muna nan muna jiran shi. Nijar tana ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasashe wanda suke da faɗin ƙasa sosai a nahiyar Afirka. Sannan kusan mafi yawan cunkoson mutane ya fi kasancewa ne a kudancin Nijar ɗin. Sannan babban birnin ƙasar Nijar shine Yamai. Na san dai dukkan 'yan uwa masu kallo sun sani. Masha Allah, Malam Ibrahim Abdullahi, ina muku fatan alkhairi daga Libya. 'Yan uwa na Libya su ma muna yi musu marhabin a daidai wannan lokaci. Malam Adamu Salihu Shekarau ya shigo? Yawwa. Yawwa. Yanzu ka fito daidai.
To sai dai bana ganin kamala.
Ba ka gani na? Haba, Malam Adamu, duk wannan fitilan da na sha ce ba ka gani na.
To ko ce bana ganin kaina.
Yanzu fa.
A bana gani, da Allah ko daga wajena ne.
Tayyib, ina ganin ko daga wajenka ne. Amma kana jin muryata ko?
Eh, ina jin muryar kamala.
To ina ganin ya sake fita, zai sake dawowa. Amma yawa ɗan dakace mu kaɗan. Insha Allah yanzu nan zai shigo. Na'am. Ina ganin bari mu ɗan fita mu sake dawowa, 'yan uwa kar ku nisa a shafin ku na Instagram. Insha Allah yanzu nan za mu dawo saboda mu ƙara ina yayi ma shigo ba sai mun sake fita ba, mu gani ko yanzu abun zai zo masa daidai yadda ya kamata. Sannan wannan annoba dai ta corona wadda har yanzu tana nan tana ci gaba da laƙuman mutane, ko dai ta kamu da su su yi ta zama suna rashin lafiya, ko kuma su riga mu gidan gaskiya.
Alo, salamu alaikum.
Musulmai daga cikin mu Allah ya ji kansu, wanda kuma suke kwance a asibiti Allah ya ba su lafiya. Kana gani na yanzu? Wa alaikum salam Malam Adam.
Eh, yanzu ana ganin ka malam Magawata.
Kana gani na yanzu?
Eh, gani ka. Ina ganin ka, ina ganin kaina.
Masha Allah. Ka ce kana jin daɗi ka kanka a abun nan. Eh? A waya.
Allah ya.
Dai Malam Adam Saleh Shekarau, muna marhabin da kai a tattaunawa da muke duk sati ranar Lahadi ƙarfe 9 agogon Najeriya da Nijar a shafinmu na Instagram, inda muke gayyato irin kuya ne wanda kuka shahara sosai, taurari a Africa TV 3 ko ɓangaren gabatar da shirye-shirye ko ɓangaren.
Ai TV tamu ce tauraruwa malam. Nace TV tamu ce tauraruwa, ba mu ne taurarin ba.
A ita ce tauraruwa, sannan kuma tana yin taurari ai.
Kwarai ko, to Allah ya sanya mu daga cikin su to.
Amin ya rabbal alamin.
Hayya.
Sai Malam Adam Saleh Shekarau, bari saboda lokaci mu dan fara tattaunawa, saboda wannan shiri mun keɓance shi ne. Ka san so da yawa shi mai kallo yakan ga baki da suke fitowa a wannan tasha mai albarka, ana gabatar da shiri, ana gabatar da abubuwa dai da dama a ciki. To so da yawa yakan so ya san me yake faruwa ta bayan fage akan wannan shi bawan Allah da yake gani. Ba yau ba karatu za a yi ba, ba wani muhadara za a yi ko lacca. Yanzu dai a farko ina so in san, ko in ce masu bibiyan mu suna son san a ina aka haifi Adam Saleh Shekarau, sannan kuma daga ina.
Tayyib. Ka ban dama na fara ko?
A an baka dama, yanzu kai kake da loudspeaker ai.
Tayyib, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Kana ganin kanka sosai ba?
Kwarai nake ganin kaina malam.
Bai maka duhu bayani ba kai baki sosai ba?
A yayi duhu gaskiya, sai dai ban san meye matsalar, daga wajen ne ko daga wajen ka ba.
A samu a kara ma filita.
Akwai duhu sosai.
Ko baka sa fitila ba ne?
A ba sa fitila, abin an bar shi tabi'i, natural ne.
Kar kar a kar kar ce na fi ka fari. Sai bismillah wala Adam.
Taib, na farko dai muna yi ma Allah subhanahu wataala godiya, sannan kuma dangane da 'yan uwa da ke cikin wannan babban tasha tamu ta Africa TV 3, muna mika mu a gare su dangane da iya ƙoƙarin da suke yi ta wajen fa'idantar da al'umma da kuma nishaɗantar da su da kuma ɗebe musu kewa ta kowane fanni. Daga cikin wannan nau'in sabon da aka fara, ina ga kusan wannan shekara aka fara wannan barnamij ko wannan shiri da za a gayyato manya-manyan malumman mu da kuma a gayyato da ƙananan almajirai irinmu da sauransu, za a zo a tattauna da su dangane da abin da ya shafi wannan gidan TV ko dangane da rayuwarsu ko abin da ya kama da haka. To abu na farko dai zan ce ‘yan uwa suna tare da mai suna Adam Saleh Shekarau. Adam Saleh Shekarau ɗan ƙasar Nijar, kuma haifaffen ƙasar Nijar a babban birnin a Niamey. To ina ga wannan shi ne ina ga.
Ashe kai ɗan birni ne yani.
To ai in dai ɗan birni ne kai, in ma birnin ne kenan. Ai aihuwarka a birni ba shi zai nuna ki ɗan birni ne. Ai ni babban ba ƙauye ne malam. Kawai dai kawai an aihe ne a birni ne.
To ya hala.
To wannan shi dai ne takaitaccen sunana da inda aka haife ni.
Sai Malam Adam Saleh, Shekarau sunanka ne ko sunan ƙauyen ku ne ko sunan garin ku ne?
Na'am.
So da yawa kaga yanzu dai kusan dai sunan ya dan sunan zan ce ya bi ka yani idan ba an ce Shekarau ba ga.
Shekaru wannan suna Eh, gaskiya haka ne, tunda sunan kusan in ce sunan kakana ne Shekarau. Wallahi shi sunan nawa Adam sunana, shi kuma baban nawa Saleh, kakan nawa shi ne sunan shi Shekarau.
Na'am.
Amma kusan mutane mafi yawanci idan an ce Adam ba a hada da Shekarau in nan ba, to wasu ba za su fahimci wani Adam in ne ake nufi, sai an ce Shekarau.
Na'am.
To kenan shekarun sunan kakana ne, ba sunan wani gari ba ne ko abin da ya kama da haka.
Na'am.
Kamar yadda muka sani kuma Hausawa suna da al'adu irin wannan sunaye, wa ake sa ma shi da kuma wa ake ce ma Shekarau, wa ake ce ma kaza da sauransu, duk wannan.
Na gargajiya kenan. Wani lokaci ake samu.
Aiwa, kenan wannan ba sai an yi sharhin wannan sunan me ake nufi da wannan sunan ba kenan.
Jayyid.
Na'am.
Masha Allah. Sai Malam Adam, tun da dai yanzu ka ce a birnin Yamai aka haife ka, sannan na san kuma a cikin Yamai ɗin ka tashi a matsayinka na Malam Adam Salih Shekarau.
Na'am.
Ta yi ka ba mu labarin ya aka yi ka taso wajen karatutukanka, mu je can kai tsaye, karatu daga firamare har sakandare har ka je jami'a.
To, abu na farko dai zan ce karatun da muka fara dai karatun allo ne a gida kafin mu shiga karatu na gwamnati ko in ce karatu na tsari na abin nan. To bayan karatu, aiwa, na boko.
Na boko.
Bayan karatu na allo kuma sai muka yi na yi primary ina a nan Yamai. A nan Yamai na yi karatun primary. To
A Yamai ko Niya?
a Yamai kuma Nyame duka da ana faɗa. To a nan na yi karatu abin ga primary ina da na ƙare kuma na ɗan ja lokaci.
Na'am.
Sannan daga baya na je na ci gaba da karatu abin ga me yake da suna karatuka na zaure wanda ban ci gaba ba sai na yi karatuka na zaure bayan primary. Bayan haka kuma sai Allah ya kaddara na tafi a ƙasar Najeriya a babban birnin Jos.
Na'am.
Na je babban birnin Jos, can ne na idasa karatu, na yi mutawassit, na yi kuma
Abun nan kenan ka je Filato kenan.
Na je Plateau kuma a Haya Islamic muka yi karatun abin ga me yake da suna idadiya ko mutawassit.
Sakandare.
Ina can ne na yi karatu.
A can kai junior, a can kai junior kenan a Sarkin Mango kike.
Aiwa, aiwa, can Jos ba, a can na yi junior namu kuma alhamdulillah duk da bayan primary da na yi sai muka yi karatun zaure. Da muka je junior kawai sai suka mun jaraba, da suka mun jaraba kawai suka sani aji na uku. Kenan shekara ɗaya ne na gama na samu shahada.
Kawai shekara ɗaya kawai kai.
Na'am.
Shekara ɗaya kawai kai kenan kai.
Shekara ɗaya na yi na junior kawai na samu takardun junior. To daga nan kuma bayan na gama karatun junior in sai kuma akwai makaranta wadda ake kira Albayan.
Na'am. Na'am.
Ina ga duk kusan mafi yawanci masu aiki a tashar Afirka TV kusan duk ɗalibai makarantar ne. To a can na je na fara sanawiyar tawa. To ina shekara na farko, to kuma da akwai wani ɗan uwa da muke da shi wanda ke karatu a nan Saudiya.
Dai ba Malam Adam, bari in gani kafin mu zo nan Albayan, tunda dai rayuwa ce wadda ke ita ma tana da nata labarurruka ya aka yi ka shiga Albayan ɗin. Sannan hatta ita ma karan kanta Sarkin Mangun, kafin ma ka je Sarkin Mangun ya aka yi ka samu zuwa Najeriya, sannan labarin fitanka daga Nijar karon farko zuwa Najeriya me ya faru?
Aiwa. Eh.
Ya kana Nijar ka samu zuwa, ya aka yi ka samu zuwa Najeriya karatu? Al misali akwai abokanka ne da suka yi karatu a can suka zo suka baka labari, a ko kawai ka yi shauki ne kawai haka kawai ka tashi ka ɗau jaka ka tafi?
To gaskiya akwai 'yan uwa da ke karatu a can Jos. 'Yan uwa 'yan Nijar da dama wanda suna zuwa can karatu a Jos. Daga cikinsu ina ga kai ma ka riga ni a Jos ɗin. Kun riga ni a Jos. To suna rinka zowa hutu lokacin ni kuma ina karatu na zaure wanda ba na abin ga na gwamnati ba haka. To lokacin nake ga suna zowa sauran sai na dan sun zo sauran ina ga yadda suke da ƙoƙari wajen ilimi da kuma karantarwa da sauransu. To ni kuma sai na yi kwaɗayin cewa ni ma ina so na je wannan jihar da suke karatu. To kaga dalilin fara zuwa na Jos dalilin abokanai ne yasa na ga yadda suke da wannan ilimi da ƙoƙarin neman ilimi. To sai suka kwaɗaita mini ni ma na je wannan garin da suke koyon wannan ilimin, sai na zo Jos. To kusan ina ga da na zo Jos kuma wannan wani babban tarihi ne, tunda lokacin da na zo Jos ina ga kusan Shekara 2001 kafin a yi yaƙi na farko na Jos. To ina ga, na'am?
Kafin a yi fada a Jos.
Faɗan nan na Jos da aka yi, da fata muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo musu zaman lahiya kuma da sauran ƙasashe musulmai baki ɗaya. To lokacin muna a Jos.
Adam, kafin Jos ɗin. So da yawa irin wannan idan mutum ya samu, tun da karin farko ne za a ce za ka fita daga Niger ka koma wata ƙasa ka je ka yi karatu. Ban san ya ka ba iyayenka labari ba, sannan kuma ya aka yi suka amince kama fita, saboda musamman ma iyaye dai za a ce ɗan Adam ɗin nan namu yanzu zai bar Niger zai tafi da sauransu, muna tausaya masa kar a je wani abu ya same shi. Ya aka yi suka amince har ka samu ka tafi?
To gaskiya magawata, da farko da na ba su shawaran cewa zan je na yi karatu, to ba su so haka ba, domin gani suka na je nesa sosai. Gani suka duk yadda za a yi na zauna a nan gida da sauransu. To na yi dai ban samu na ciwo kawunsa ba, sai da na yi magana da yayata. Akwai wata yayata, babbar yayar mu Hajiya Rabi. To na yi mata magana, ita kuma ta gamsu da cewa gaskiya ba matsala na je na yi karatu. To ita ta samu ta ɗan kwantar musu da hankali dangane da wannan, kuma ta gamsar da su har suka reda a kan cewa to ba matsala, zan iya na tafi na yi karatu a can Jos kenan. To kaji yadda aka yi, malam.
Ya salam. To ba mu labarin ran farko wanda aka tattara kaya aka ɗaure jaka za a tafi Najeriya.
To wannan aji kamar yadda duk wanda zai yi tafiya, yadda zai yi shiri da kuma zai yi bankwana da sauransu, kuma da kuma zai yi ɗau guzurin da yake da shi na komai, to haka muka yi. To da muka zo a taƙaice dai, tunda wanda ina ga kusan wannan shine farkon fita na a Nijar ma, ban taɓa fita ma a Niamey, ban taɓa fita a Niamey ma kwata-kwata. To wannan shine farkon lokacin da na fara taka kafa a wajen Nijar ma. To lokacin da na fita gaskiya ina ita ga yanayin rayuwar mutane da suke a can da kuma yadda mu muke a nan. Zaka dai ga bambanci, zaka gani cewa lalle wani kara waye ma kanka kai ne akan wannan tafiya. Domin aka ce tafiya mabuɗin ilimi, tafiyar kanta ma mabuɗin ilimi ne. Saboda haka haka dai muka kimtsa har sai da muka iso a garin Jos. Muka zo kuma muka iske yan uwa a wajen, kuma sun tarbe mu da hannu biyu, tunda mun sabka inda muka sabka Kwanan Shagari, unguwar da muke kenan a Jos kenan, Kwanan Shagari muka sauka, tunda can waje ana samun yan uwa yan Nijar da dama, haka kuma akwai ɗaliban ilimi a wajen. To a wannan unguwar ne muka sauka, kuma a gidan wani bawan Allah da ake kira Alhaji Musa, yana daga cikin yan uwan yan Nijar da ke can garin Jos wanda suke aiwa wanda suke kasuwanci a can. To ina ga a can dai ne muka sauka. Ina ga da na zo ma ina ga kusan ɗaki ɗaya ne muka sauka. Da na zo ina ga na iske ka ɗakin da na sauka.
In dai ban manta ba. Ko da ka zo na je hutu kawai sai na zo na same ka a saman shimfiɗa.
A saman haka ne malam. Da na zo aka ce ba ko wani Sani yana nan, shi ya je hutu. To ni kawai da na zo kawai sai na dire saman shimfiɗa kawai malam. Aka ce ɗanya mai yana nan. Kenan da ka zo kawai sai ka iske wani ya dire ma shimfiɗa. To ka ji yadda aka yi. Kenan ina ga lokacin da aka fara yaƙin, Malam Sani baka nan ko?
Ba na nan, na je hutu lokacin da wannan abu ya faru.
Domin ni lokacin da na je can ina ga kusan ban ma yi sati ɗaya ba aka fara wannan faɗar da aka yi.
Ya salam, taibiya Malam Adam, ka zo ka iske ba kai sati ɗaya ba, ka buro na san tun da dai farkon zuwan ka ne baka ma yi sati ɗaya baka cika shi tab tab ba. Dole kana shauƙin gida da sauransu, kai wannan abun ya zo ya faru. Ban san yanzu wannan tunanin kana tunanin cewa da ma baka zo ba wa yani
na san ba irin tunanin da ba a yi ba malam.
Ba mu labarin me ya faru a wannan lokaci.
To gaskiya wannan tashin hankali da duk nau'i na tashin hankali muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya kare musulmi kai duk kowane ma Allah ya kare mu da ganin tashin hankali kowane irin nau'i ne, ba daɗi malam. Tashi hankali na gidanka ma Allah ya kare, in kana da tashin hankali a gidanka ma sai ka canza. To ina da za a ce tashi hankali gari gabaki ɗaya ana na ana faɗa ana kashe kashe. To kaga gaskiya lokacin da aka fara wannan faɗar gaskiya na razana sosai, tunda ban taba ga lokacin da za a ce ga wasu gungu matasa ko a ce wani unguwanni biyu suna faɗa, bale ma a ce ƙasa ga baki ɗaya ko in ce jaha ana gwabza yaƙi, ana faɗa, ana halbe-halbe, ana kone-kone, ana sare-sare, ana kashe-kashe a gabanka.
ƙone-ƙone,
Kai mal hasali ma ni ban taba ga gawa a ce an kashe mutum Wanda ba mutuwa wanda yayi ba na ɗaukar rai dai, yadda malam Bahaushe ke cewa na fi sabilillahi. A dai ce a ga mutum ka ga an kashe shi a gaban ka, ina ga wannan lokacin na fara gani gaskiya. Na hankali na ya tashi a kashe a ƙone malam, hankali na ya tashi sosai malam. Har ma na ita ce da ma na san ban zo ba, haka garin yake da sauransu. Ka san kamar mutum idan ya je sabo a wuri, to na yi ta irin wannan tunani kala kala, kuma ba hanyar koma a gida, domin ce duk wanda ya kama hanya a can ana yanka mutane, kenan dole ka zamna, in ma me za ka yi, za ka yi dan Allah, dan kar ka yi hasara biyu. To a haka muka zauna malam, muna cikin wannan yanayi alhamdulillah, sai lokacin da dai Allah ya ka sauƙin yanayin da sauransu. To a kuma haka lokacin muka shiga makarantar, lokacin da abin ya fara lafa sai muka shiga haya Islami, kuma Allah ya taimaka, kuma kamar yadda na gaya muku da na shiga da suka mana jaraba, kawai suka sanya ni aji na uku. A aji na uku kawai shekara ɗaya ne na samu diploma nasu na high Islamic na can abin ga na su malam Sheikh, malamin mu Sheikh Sani Yahya Jingir, makarantar nasu kenan.
A can Sarkin Mangu.
A can Sarkin Mangu.
Sai Malam Adam, ko da yawa irin wannan idan mutum ya zo irin yadda yake jin labarin garin cewa akwai makarantu na boko da na zaure da sauransu, yani akwai ɗaliban ilimi kuma a garin. Ban san abun da ake faɗa a kan Jos ɗin, ka same shi yanda ake faɗan ko a bai kai yanda ake
La, gaskiya ya shige ma inda nake tunani fi sabilillah, domin akwai maluma na zaure, maluma bai ma'anar kalima, ji malam Balarabe. Maluma ne gaskiya sun cancanci sunayen su malam. Daga cikin su akwai babban malamin mu da shehu mu Malam Alhassan, wanda kusan mafi yawanci Alhassan Malam Khalid, mafi yawancin ɗaliban da suka je a wannan lokaci gaskiya sun fa'idantu da karatukan malam da karantarwar shi da kuma ilmantarwar shi da kuma yadda yake koya mutum ladabi da komai. Bancin su ma haka idan ka ɗauko malumin Qur'ani, domin a can ne ma na ci gaba da harda na Qur'ani a hannun wasu daga cikin maluma can masu karantar da Qur'ani. Gaskiya a taƙaice dai ba tare da na tsawaita, yadda na yi tsammani ma na samu he da haka. An akwai makarantun ne zaure ba sa karewa, domin akwai lokacin da za mu je da asu tun kafin sallah asuba za mu je makarantar zaure, sannan mu dawo wajen ƙarfe 6 ko 7 ko 8, 8 ɗin kuma sai mu je wurin wani malamin, sai a je wurin wani malami na zauren, shi kuma sai wajen kusan 11 ko 12 mu ida sa, sannan ka zo ka yi wanka, sannan mu je makaranta high Islamic. Daga can high Islamic kuma aiwa sai kuma ɗauki kekunan mu kuma hau mu koma kuma makaranta na maraice na badal magrib. Daga can kuma za mu dawo sai bayan sallar isha'i.
Kana hawa keke kenan?
A ƙwarai kwa malam. A lokacin kaga gaskiya za a ce da duk wanda ya je dan ya karu ya fa'idantu, to gaskiya kai abin da ya gaskiya akwai maluma sosai kuma zai fa'idantu hakikatan.
Sai Malam Adam, so da yawa irin mutum idan ya je bakwanta a wani wurin lokaci zai ƙauyanci haka, ko kuma zai ga abin da ya bashi mamaki. Yanzu al misali farkon shiganka a makarantar zaure, sun na san dole ne duk yanda aka yi zai zama to akwai bambanci tsakanin makarantun zaure na Najeriya da kuma makarantun zaure na Nijar. Ba mu labarin farkon shiganka makarantar zaure da littafinka a wajen malam.
To wallahi me yake da suna, kamar da yadda kace mutum zai ga bambanci, kuma yanayin karantarwa ma ya bambanta da sauran makarantun na zaure na can gida a wajenmu. Tunda ina tuna farkon littafin da na sa shine dama littafin da ake fara a wannan lokacin. Littafin abin ga me yake da suna, na fara isu Ishimawi da su Izziya da su Ahlari da sauransu, duk da cewa alhamdulillah wannan duka ba su ɗau lokaci ba, alhamdulillah muka karance su a gaba ɗaya a wajen shi malam. Abinda ma ya ƙara taimaka mana, idan baka manta zaka samu idan kai kana karatun littafin Ahlari, zaka samu wani na karatun Izziya, wannan karatun Ishimawi, kuma kana bi tare da shi, sai zaman to kai idan ka sauke, aiwa wannan karatun Risala, idan ka sauke naka maimakon ka bi littafin da ke bayan haka, sai ga kai ka tsallake, tunda dama kai dama kana nan kana biye biye da karatun wani daga cikin ɗalibai.
A tsarin idan masalan yanzu kana karatun Izziya, sai ka ji risala ta wani a cikin zauren. Idan ka gama Izziya, ka maimakon karanta risala za ka tsallake jin tun da ka ji na wancan, ko a'a akwai tsarin da cewa dole sai ka karanta alal misali?
To ya danganta da malami yadda ya ga hazaƙan ɗalibi, ko ba gaskiya, tun ba kowane ne idan ya ƙare, da na fahimci malam ba kowane idan ya ƙare zai ce a kawai ka tsallake. Shi malami yana lura da ɗaliban da ke zuwa karatu a wajen shi. To duk lokacin da ya lura da hazaƙan wani ɗalibi dangane da tambayoyin ma da yake ma malam da kuma tambayoyin da shi malam yake masa, Sawawan cikin karatun shi ko cikin karatun wani kamar da yake, to shi malam zai iya fahimci cewa shi wani idan ya kare wannan littafin ai baya ma bukatan kuma ya littafin da ke kan, tun da dama kusan ma shi ma ya karanta shi. To a hakan ne, amma ba duk kowane ne idan ya kare zai tsallake ya je littafin wanda ke bayan wanda ya kamata yi. A'a, akwai wanda idan sun ka ida sa zai ga malam ya ce kai wannan ba matsala, kai ka sa wancan littafin. To wannan shine abin da nake
Ƙoƙarin ka da musamman za ga wani lokaci akwai irin mutum ba shi yake ja mu kanshi baki ba, akwai mai jan baki ka faɗi inda kake sai a dinga ja malam yana yi maka sharhi yana fassara maka.
Kwarai kwa malam.
Da Malam Adam, akwai abun da ya baka wani abun dariya, wani abun al'ajabi da ya faru a cikin zauren na karatu wanda za ka iya tuna shi?
To wallahi wurin zauren na karatu ba zan iya tuna, amma ni babban abin da ya ban mamaki ko na ce wani kusan dariya ba dariya, tsoro ba tsoro ba, shine ranar da aka fara wannan faɗa na Jos. Mun zo, ka san ɗalibi, idan mun zo muna dafa abinci a ɗaki haka, mun ɗora shinkafa ne ko da me mana manta dai, muna cikin dafa abinci kawai.
Shinkafa da manja ko doya ko abun nan, ka san Jos ta shahara sosai da dankalin Turawa.
Kwarai kwa, kwarai kwa. Amma mu a ranar ina tuna dai shinkafa ke muke dafa a saman resho. To kawai sai wani shigo da gudu ya zo iske mu a ɗaki. Yake kuna zaune a nan ana can ana yaƙi ana kashe mutane tsakanin musulmai da arna. A'a, ni kawai ban damu da magana su, nake a ina ake wannan abu. Shi wanda muke tare da shi na manta shi, na manta waye muke tare da shi, ni shi ya rikice domin shi ya jima a garin. To sai nuna damuwa, ni sai nuna cewa me yake nufi wannan, kamar ya yaƙi. Yaƙi kamar wannan kawai abin da ya bani mamaki da kuma kusan abin nan, kawai sai na ga ya shigo ɗaki ya je ɗauko sanduna manya-manya guda biyu bala. Ya ɗauko sanduna manya-manya guda biyu, sai ya bani ɗaya, ya ɗauki ɗaya. Nake mi za yi? Yake ah, ka ji an ce ana yaƙi haka zaka zauna? Nake gida ko akwai kawai.
Kare kanka kenan.
Wallahi mala. To wannan gaskiya wannan yanayin da na samu kaina sai na rasa ma me zan yi. Kawai ga ka zo baka ma yi sati a gari kuma an ce ana yaƙi kuma yanzu an baka makami kawai ka shiga fagen daga. To lokacin gaskiya na A wannan tukunya manta da ita.
Ya labarin tukunyar taka?
Ina ga shinkafan nan a ranar ban ci ta ba malam. A wannan ranar kawai za mu mun kashi kawai yunwa ta ɗauke malam. Babu wani yunwa da kake ji malam. Fi sabilillah gaskiya tashi hankali ba daɗi malam. Da fata Allah ya kawo mana kwanciyar hankali a cikin sauran ƙasashen mu na musulmai baki ɗaya.
Ba daɗi Alfitna na'ima malam.
Amin.
Alfitna na'ima, za a iya sanin farkon fara ta amma ba a san ta yaya za ta kare.
Kwarai ƙwarai kwa. Wallahi malam. Kwarai malam.
Allah dai Allah ya kare.
Amin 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 amin. Amin amin malam.
Dai Malam Adam Salihu Shekaru, bari mu koma ɓangaren boko, yani shigarka a Sarkin Mangu. Kai yanzu kai kana ganin ci a kai kafi ka wuce aji na ɗaya na biyu ka nemi cewa kai ka aji uku, ko a da ka ji aka yi maka interview aka ga cewa ka fi ƙarfin aji ɗaya da na biyu aka kai ka aji uku?
To wallahi interview suka yi mini, ni dama na je kawai zan fara karatu, na ce zan je zan fara karatu. Dama suna da wani tsarin da za su yi maka interview kuma su baka wasu takardu ka cike da sauransu a wannan lokacin. To da suka min interview suka bani takardun dan cike duka komai, alhamdulillah ya zo ta na san dai ban dai san yadda suka kesta ba, amma a ƙarshe dai sai suka rubuta min cewa kawai na je aji na uku. Kuma aji na uku alhamdulillah da muka je kuma kusan duka natijan mu AAA plus ne muka samu kuma muka gama wannan shekara. To
Excellent kenan, mumtaz imtiyaz yani.
aiwa alhamdulillah. Bayan haka kuma sai zuwa shiga a makaranta Albayan, shi kuma wannan wani kissa ce shi ma mai tsayi.
To ai ita ma karan kanta Sarkin Mangun dole akwai kisas a ciki. Tunda yanzu ka haɗu da mutane daban-daban, musamman Sarkin Mangu ita ma tana haɗa ɗalibai daga jihohi daban-daban na Najeriya misali.
Ƙwarai.
Ka ba mu labarin shiganka aji da kai, farkon shiganka aji, ya aka yi mutane suka san ka, shin da ka shiga ka yi shiru ne ka ga abubuwan da suke faruwa a cikin aji kafin kai ma ka fara kazar-kazar ɗinka a cikin aji har mutane su san ka?
To kamar kasan ni dama zaman aji ba abu ne bako gare ni ba a zama a cikin aji. Tunda dama fara karatun an fara kawai an yanke ne an yi karatun zaure kuma daga baya aka dawo aka ci gaba. Saboda haka zaman aji ba wani abu ne bako ba. Sannan kuma da muka shigo aji, kamar da za ka samu kowane ɗalibi idan yana sabon shigowa a aji, ba wai ranar da mafi yawancin ɗalibai ba wai ranar da ya shigo za ga cewa zai fara surutai da kaza, za ka same shi dai mutum ne wanda zai zamanto da natsuwa, yana so ya karanta yanayin ajin, Ya karanta kuma yanayin su ɗaliban da ke ciki, haka ma maluman da ke zowa. To kusan in ce na kusan ɗauka kusan sati ɗaya dai ba a jin muryata ko sauti na a cikin aji. Zan zo ne kawai a yi karatu a ƙare na koma. Idan akwai makwabci na wanda muke zaune tare da shi mu gaisa da sauransu, yani za ga mun tafi. Amma wani yawaita surutan nan da sauran sai bayan da muka zama 'yan gari. To wannan lokacin kuma aka buɗe aka zama to ana hulɗa da jama'a da sauransu.
Na'am. Kana iya tuna wani ɗalibi da kuka shaƙu da shi sosai wanda ya yi maka tasiri, kai ma ka masa tasiri a makarantar?
A wannan makaranta na High Islamic. To gaskiya daga cikin ɗaliban da muka shaƙu ƙwarai a wannan makaranta, ina ga na farko farko ko mu ce daga cikin su dai kai mai magana da ni, Malam Sani Magawata, hakikatan. Domin lokacin da muka je kusan ina ce kana cikin abokanai na kusa.
A cikin abun nan ina nufin a cikin ajinka na uku da ka shiga
A cikin aji na uku akwai wani ɗalibi shi ma ina ga kusan sunan shi Saminu. To gaskiya wannan ɗalibi shi ma ya zamanto kamar tunda duk kusan wuri ɗaya ne muke da kuma duk mun zamanto kuma mun hito ƙasa ɗaya, to za ka ga mutum zai fi karkata zuwa ga yani a cikin aji idan ka shigo, idan ka yanke wani ɗan unguwanku ne, ko wani ɗan jihar ku ne, ko wani ɗan garin ku ne, zaka ɗan samu karkata kaɗan zuwa gare shi dan wajen mu'amala. Ba shi ke nuna zaka fifita shi akan sauran ba, a'a. Amma shi gaskiya ya zamanto muna yawaita mu'amala da shi a cikin aji kuma da wajen aji ma. To kusan akwai su da dama wanda sauran ma fi sabilillah gaskiya ba zan iya tuna sunansu ba, tunda abin da yasa haka ban zauna da su shekara 3 muna tare ba, shekara ɗaya kawai na zauna da su. Shekara ɗayan ma kuma ba farkon shekaran ba, ina ga kusan ba ma farkon shekaran ba ne. To kaga kawai wani lokaci ne, watanni ne kawai na zauna da su, kuma na gama wannan marhala kuma na shiga na bar makarantar na koma wata makarantar daban. So da haka gaskiya ba zan iya.
Wani malami za ka iya tuna cikin malaman da suka karantar da ku?
Na'am.
Wani malami kake iya tunawa da shi, za ka iya tuna da shi cikin malaman da suka karantar da ku?
Wala daga cikin malaman suka karantar da mu akwai shi, me yake da suna, akwai wani malamin hadisi muna ce mishi muhaddisi ake kiran shi ko me, wallahi ni na manta sunan nashi. Amma da akwai shi malam Muhyi, shi ba zan manta da shi ba.
Yana Malam Nasir Al-Muhyi.
Nasir Al-Muhyi gaskiya yana daga cikin maluman da suka zamanto sun ka karantar da mu a wannan makaranta. Da kuma akwai wani malami na to gaskiya shi ma sunan nashi dai ya kubuce mini ko ba gaskiya ba. Amma wanda dai na fi shakuwa da sauran. Na'am?
Muhammad Muhammad?
Muhammad Muhammad shine ke karantar da hadisi ko?
A shi yana karantar da tarbiyya ne. Wani matashi haka, matashin malami mai ƙoƙari.
To wallahi tana shi ma tunda malam Magawata gaskiya zama na a wannan makarantar ban jima ba sosai. Haka maluman ma kusan ban ma shaku sosai ba, tunda lokacin da na zauna ba wani lokaci ne mai tsaye a makarantar, kawai shikenan kawai muka bar wannan marhala muka koma wani marhala daban.
Sai yanzu wannan marhala Malam Adam ka gama ta a nan Sarkin Mangu a Islamic ta wadda Jama'atu Izalatul Biɗa ta Jos take kula da ita. Yanzu ka gama ta? Bari mu dawo ɓangaren mu'amalanka da mutane na ɗalibai na zaure ko in ce na anguwa haka. Yanda aka yi tun da yanzu jama'a ne ka haɗu da su, waɗansu su ma ka zo ka same su a nan, waɗansu sun zo sun same ka. Ban san ya za ka iya siffanta mu'amalanka da wa'annan mutanen ba, ɗalibai da kuka yi da su a anguwa. Tunda a anguwan ma ta kwana Shagari ko in ce Rafin Fa ka zauna ko? Rafin Fa.
A ina?
A can Jos ne, Rafin Fa.
Eh, abin ga jami'a.
A, Rafin Fa a nan anguwar da ka zauna a Jos.
Aiwa, a Rafin Fa na zauna, na'am, na'am.
Sannan akwai gidajen ɗalibai, sawa'un na Nijar ne ko na Najeriya wanda suka zo daga wasu jihohi.
Eh, na'am.
Ka siffanta mana mu'amalanka da su.
To gaskiya mu'amala da zamu ce muka yi tare da 'yan uwa mu'amala ce da ya zamanto na son juna da kuma yani ƙaunar juna da kuma kwaɗaitar da juna akan neman ilimi. Tunda kusan ina ga yanzu ma duka ɗaliban da muka yi karatu a wannan lokaci har yanzu muna da hanyoyin sadarwa a tsakaninmu a wannan ta WhatsApp. An buɗe WhatsApp muna na har yanzu ana yi tafira ɗaliban Jos. To kenan kaga wannan ke nuna cewa alaƙar ba kawai mun je mun yi karatu ne mun zauna da su ba kawai shi kenan ya yanke. To gaskiya ɗalibai ne wanda suka zamanto mun yi zaman abin ga mutunci da su kuma da girmamawa, kuma alhamdulillah Zaman da muka yi da su gaskiya babu wani.
Daga cikin su wa za ka iya tunawa daga cikinsu?
To kaga dai na farko akwai ɗalibai daga cikinsu, akwai su Habibu ɗan Alhaji, akwai Habibu Khalid, akwai kuma Murtaza, akwai kuma me yake da suna
Habibu Khalid, Albanin Dogon Dutse?
Albani Dogon Dutse, Malam Habibu, kaga da su Murtala da su Sha'ibu da su Siraji da su kuma Malam Nasir. Malam Nasir, Muhammad Nasir. To kuma Muhammad Nasir yana daga cikin wanda ma masha Allah da shi ina zuwa wutar ma wurin bitan karatu a wurin shi, ko ba gaskiya ba. To sun zamanto gaskiya mutane ne dai wanda suka zamanto sun kama girman su. Kuma akwai Muhammad shugaba, ba zan manta shi ba. Shi wanda ya zamanto shine shugaban ɗaliban namu na can ma ga baki ɗaya. To kaga gaskiya akwai.
Ko shi ne dalilin zuwanka Najeriya?
Na'am?
Ce ko shi ne dalilin zuwanka Najeriya?
To wallahi suna daga cikin dalilai, domin an ga da na za danga maka sunayensu, suna daga cikin wanda suke zowa hutu, ina rinka ganin su, ina ga yadda suke mu'amala ta wajen da'awa da karantarwa, abin yana birge ni. Ni ma ina so na je ni ma na koyi wannan ilimin a wannan ƙasar da ko wannan jihar da suke karatu. Saboda haka gaskiya tare da shi Muhammadu mun ka zo, ko ba gaskiya ba. Da mu za mu zo, ina ga lokacin da suka je hutu shekarar da za mu zo, to yana tare da wa'anda muka zo da su gaskiya, ko in ce ya zo da ni muka zo tare a nan Jos insha Allah.
Ya zo da kai kam saboda shi ya yi zuwa.
Eh na.
Sai Malam Adam, yanzu ka gama Ƙwarai kuwa.
Ya san hanyar kuma ya san na.
Ka gama Islam, me ya ja hankalinka na ka koma Albayan kai ka ci gaba da karatunka na senior, ko in ce secondary a senior?
To gaskiya abin da ya ja hankali na kusan dai in ce ni dama da na gama wannan karatun shekaran nan na farko da na zo hutu gida nake ni ba zan koma a Jos in nan ba saboda wannan tashin hankali da na gani. To amma kusan Allah da ya kaddara cewa zan ci gaba da karatu a can Jos in. Kusan kana ɗaya daga cikin waɗanda suke nuna mani tun da lokacin ku kun shiga Albayan. Kuna cikin Albayan in kana nuna mini cewa gaskiya ya kamata idan ma zan ci gaba yana da kyau yani mutum ya zamanto yani kaman kun nuna min da mahimmanci wannan makarantar da yadda ma na taba zuwa Albayan in ma na je ziyara. Na ga yadda ɗalibai masha Allah zaka samu wangana har da wangana karatun Qur'ani, wangana har da waƙoƙi, wangana yani zaka samu yanayi na neman ilimi hakikatan wannan makaranta wannan lokaci. To gaskiya wannan yanayin ya birge ni, amma duk da haka da na je gida sai na ga cewa kai ba na son dawowa. Amma alhamdulillah kusan na cewa da kuma kai ta tawasuli da ni da kuma kana nuna min cewa ina ga form din ma da za a zana na shiga makarantar, ina ga kai ka sayo min shi akan cewa na zo ga form din ma ka saya, kawai na zo na je na zana raba. To ina ga yana daga cikin abin da suka ƙara sa na dawo, na ce to bar dai na je na zana wannan jarabawa. Haka kuma alhamdulillah muka zo Albayan muka zana wannan jaraba dufa'an namu, muka zana jarabawa da sauransu. Kuma alhamdulillah muka yi ta zaman jiran natija, sai ƙarshe natija suka fito. To shi ma wannan daga ƙarshe na ji wani ke gaya mu wanda ya gina ta.
Ban san natija labarin wannan sakamakon jaraba ko interview da kuka yi na shiga Albayan kamar ya ɗau lokaci sosai tun da safe har zuwa wajen bayan isha'i ne ko ƙarfe nawa har
Kwarai, sai bayan sallar isha'i. Sai bayan sallar isha'i.
Abubuwa da suka faru a lokacin
Wannan abubuwa da yawa sun yi ta faɗuwa. Domin za ga wasu mutane
sun ruɗe.
Kowa hannun shi yana saman gaba malam, baka san sunan ka zai fito ciki, za a ɗauke ka ba za a ɗauke ka baka sani. Sannan wannan ɗaukar da za a yi makarantar ne kawai za a ɗauke ka, ba na ban da kwana. Shi ɗauka kwanan da za a ɗauke ka ko za ka kwana makaranta ko ba za ka kwana. Na'am?
Suna da boarding school dama.
Aiwa, ba bodi bane.
Idan aka ga ƙoƙarin ka za iya sa ka a cikin wanda za su ringa kwana a cikin makaranta.
Aiwa, to lokacin dai wanda ke ɗaukan bodi kuma ina ga wani balarabe ne wanda shi tunda shi ke zauna tare da ɗalibai, shi zai zo shi ma ya yi musu interview ya ga yanayinsu. Malam Fuadu Abdu Bakarain kenan. Allah ya hafizahullahu. To yana daga cikin wanda eh na'am. To shi bawan Allah a taƙaice dai muka yi ta zaman jiran wannan sakamako. Tun da safe malam mutane sun razana, wani bawan Allah ma har ya nuna kai mu dai ga kai ga munan dai muna jira abin da
Daɗa muka mu dai ho.
Ho ho ho. Wani bawan Allah ban manta shi, wani da muka zane jaraba tare da shi kwata kwata bawan Allah kuma alhamdulillah
ya ci jaraba ko?
Eh, sunan shi ya fito alhamdulillah, sunan shi yana ga ya fito, sunan shi ya fito cikin wannan jaraba.
Ya salam.
Sunan
Sai Malam Adam, ba mu labarin in lalle shiganka, tunda yanzu abun zai zamanto akwai bambanci tsakanin High Islamic da kuma Albayan. Yanayin haɗuwanka da sabin ɗalibai da kuma shiganka aji, shiganka na farko, ya abun ya kasance, musamman ma yanzu kana ɗauke da sunan Malam, ko in ce Adam Saleh Shekarau. A cikin wannan sunan naka na wannan sunan wanda ba a saba jin shi ba, alal misali. Ba mu labarin wannan rana ta farko a ajin.
To wala rana ta farko dai ya zama to rana ta farko kamar yadda nake maimaita na shiga aji ba tare da sai dai niyyar da na zo da ita a Albayan da sauransu, gaskiya niyyar ta haɓaka, ba wani na zo da niyya bi ma'ana kalima ko mi za a ce, yani himma mai girma. Saboda na san yanayin ɗalibai da suke a wajen, gaskiya masha Allah tabarakallah, yani ɗalibai ne gaskiya suna da hazaƙa. To kuma mutum idan ka zo cikin jama'a kaga kowane yana da ƙoƙari, to kai kuma mai son ciwon kansa ba zai so ya zauna a haka ba, zai zama to kai ne zaka zama to na baya. To gaskiya daga ranar da muka zo a wannan makaranta na Albayan, mun zo da niyya kwakwara mala na cewa kowane irin karatu yani a shirye muke mu ɗauki, a shirye muke mu hardace shi, a shirye ce mu gano kai komai, duk wani irin niyya da ake ɗauka na wajen gane karatu da sauransu. To gaskiya mun zo da shi a wannan lokaci, kuma alhamdulillah da taimakon Allah kuma muka fara karatu a haka. Har ma shi wannan bawan Allah da ke ɗaukan mutane a bodi da ya zo da ya mana interview kawai mai, tunda da na fara ina hawan keke na je Albayan, daga can Albayan kuma na dawo nan Kwanan Shagari. Haka na zauna ina ga kusan wata ɗaya ne ko satuttuka ne na manta, sai da wannan malamin ya zo ya yi mana interview, daga baya sai yake to ya an ɗauke ni a bodi, zan iya dawo na zauna kwata-kwata dindindim a wannan makarantar ba tare da na je na dawo ba.
Sai ka ta hawan keke kana hawan duwatsu kana sauka ba.
A ƙwarai kwa, ka san Jos dama akwai duwatsu, masha Allah.
Hawa da sauka. Sai Malam Adam, bari saboda yanayin lokaci mu yi ƙoƙari mu takure rayuwanka da kai Albayan. Ban san ka karasa ta shekara 3 da ake yi a ka karasa shekarun 3 ko a wata dama ta zo sai ka bar ta ka koma wani.
To gaskiya Albayan, duk da cewa ina kwaɗayin son wannan makarantar kuma ina son na ci gaba da karatu a wurin. To ka san shi ɗalibi ko da yaushe, musamman ma mu masu karatu a can gida, babban gurinmu da babban manufanmu shine idan mun ƙare wannan karatu mu zo ƙasashen Laraba, musamman ma a Saudiya, don mu idasa karatunmu, mu ci gaba da karatun jami'a da sauransu. To a wannan lokacin da ya zama to shekara ta farko ina cikin makarantar Albayan. To muna da wani ɗalibi a ɗan Nijar ne, shi ma yana karatu a nan a Saudiya a Jami'atul Imam. Ina kusan shi ne me yake da suna ɗan Nijar na farko a makarantar, ko mu ce dai a wannan lokacin shi kaɗai ne ɗan Nijar a cikin makarantar. To dama ya jima yana nuna mini cewa idan na yi karatu zai iya karɓin takardu na ya je ya aje mana takardu. To lokacin da na ƙare wannan makaranta na High Islamic.
Sarkin Mangu, na'am.
Aiwa, to lokacin kuma su a nan a wannan jami'ar babu baƙaƙe ƙwarai, tunda dama ka san Jami'atul Imam ba jami'a ce ta wa'anda suka zamanto ba 'yan gari ba, bi ma'ana jami'a ce kawai suka zamanto na 'yan ƙasar Saudiya ne kawai, ba a ɗaukan baƙi a cikin su kamar yadda ake ɗaukan baƙi a cikin makaranta jami'a Islamiyya na Madina. Za ka samu wata ƙasa ma za ka samu mutum ɗaya, har yanzu ma za ka samu akwai ƙasashen da 'yan Afirka da sauransu ba ko mutum ɗaya a ciki. Babu ɗalibai. To a wannan lokacin sai zamanto kuma babu tsanantawa wannan wurin kaddama takardu, da ka ba da wani shahada ko wata passport da sauransu, kai ni na sa ko wanda passport kawai suka ba da aka ɗauke su, sai da suka zo kuma suka ci gaba da karatu. To kaga wannan lokaci ba Allah sai yayi ƙoƙari ya aje mana takarduna da na kare na High Islamic. Kenan ba ma sanawiya na yi na kama ba. To da ya aje mana wannan takardun sai aka ɗauke ni. Kenan da aka ɗauke ni, su kuma tsarin su a nan Jami'atul Imam ba kamar Madina ba ne, su da ka zo sai ka fara sanawiya wanda suke kira ma hadith talimin lugha. To sai na ga cewa tun da kafin ka shiga kulliya. To sai na ga cewa yanzu ina karatu nan a Albayan, kuma yanzu an ce an ɗauke ni a can, kuma a can in ma idan na je kaman ci gaba ne zan yi, ba wai zan tsallake ne je jami'a, tana lokacin ƙarfi na ba zai kai jami'a ba. Sai na ga cewa to gaskiya tun da haka ne kawai bari na koma a Saudiya. To kaji muna karatu a Albayan shekara na farko, kawai sai na bar Albayan kuma kawai sai suka ga na ɓace.
Kawai
Duk da cewa an yi ban kwana da shi, ba wai kawai an ɓace bai, ban yi ban kwana, an yi ban kwana kuma an sanar da 'yan uwa akan cewa za a bar gari da sauransu.
To kaji dalilin kuma farkon zowa ta a ƙasar Saudiya, kuma na zo na fara karatu, muka yi mahad nan shekara 3, bayan haka sai muka shiga kulliya. To wannan shine takaitaccen zowa ta na nan Saudiya.
To Allah ya sanya alkhairi, ya sa albarka a ciki. Saboda yanayin lokaci, bari mu ya kamata a ce mun dan tattauna akan yanayin barin ka Nijar ka hau jirgi da sauransu, kuma na san shine karan farko da ka hau jirgi ko? Ka bar Nijar aka je Saudiya.
Kwarai kwarai kwa, ƙwarai kwa.
Aha. Baka rude ba lokacin da ka shiga jirgi, lokacin da ya tashi?
To, shi jirgin sawa'un wanda ya saba hawa da wanda bai saba, akwai wanda ma yanzu ya kai shekara.
Wani jirgi ya tashi ya ce a buɗe a sauke shi.
Amma shi jirgi yadda yake malam, kamar wani zaka same shi ma yana da ma jirgin ma nashi ne, amma baya son hawan jirgin. Domin akwai wasu zaka samu duk da cewa ba wai wasu ne da ba su saba hawan jirgi, amma ba su son yanayin hawan jirgi, domin jirgi lokacin da zai tashi ko zai sauka akwai wani yanayin da zaka ji, to zaka ji ko ma ka saba hawan jirgin zaka ji ba daɗi. To gaskiya wannan yanayin da na samu kaina a ciki, zaka samu kanka gaskiya kaga cewa kana cikin wani yanayin da haka ne jirgin yake. Domin da ana yara ana ce idan ka hau jirgi zaka ji shu, zaka zata wani alewa ne zaka yi ta sha kawai, babu wani wahala da sauransu malam. To sai kaga ka hau jirgi ana gargada malam, cikin ka na bugawa malam, to dole ka ce to jirgin kenan. Kenan kaga wannan yanayin mutum zai iya samun wannan yanayi. To gaskiya wannan yanayi kuma na ji shi lokacin da na hau kan cewa me yake da suna, yadda zaka ji idan ka hau kana bako.
Sai Malam Adam, bari mu yi a gurguje, mu shiga ɓangaren zan ce aikin sadarwa ko in ce aikin jarida kamar yadda mutane suka fi sanin shi. A farkon ka fito a Africa TV3 ka gabatar da shiri, ka zauna gaban kyamara, ka shiga studio ka zauna gaban kyamara, ka fara bayani ko in ce ka fara gabatar da shiri a cikin minti 5 takriban da suka rage mana.
To,
ba mu labarin farkon fitowanka Africa TV.
To gaskiya farkon fitowa a wannan tasha ta Africa TV, tun da ka san mu ce ofishin Africa TV suna da ofishi a nan babban birnin Riyadh.
Na'am.
To lokacin gaskiya kafin ma haka na fara haɗuwa da su, kafin ma a buɗe tasha Africa TV. To akwai wasu karatuka da muke zuwa yi kamar daura, ko ban san me yake daura, muna zuwa karatun ƙarin ilimi. To wanda zai zama to wata rana yadda zaka iya magana a gaban mutane, duk wa'annan mun yi ta yin su, yadda zaka iya magana a gaban mutane, yadda zaka iya gabatar da shiri a rediyo da sauransu. Duk da cewa muna karatu, karatun da nake bai da alaka da wannan, amma duk lokacin da ji an yi wani sanarwa, wani karatu na daban wajen makaranta na wani ƙarin ilimi, to za gani gaskiya dai na ji labari wannan, za mu ɗau niyya mu hau mota mu je mu yi wannan karatu. To alhamdulillah na yi wa'annan karatuka na yadda zaka gabatar da shiri da yadda zaka kaza da sauransu. To dan shi farkon shiga ko farkon gabatar da shiri wanda ne Africa TV, ban samu wannan ce yanayi na wuya wahala sosai ba gaskiya. Duk da cewa za a haska ma kamera da sauransu, za ka ji wani abu, amma na yi ƙoƙari wannan abun na haɗiye shi, saboda da za ka kalli wannan shirin ma wani zai fahimci cewa yani tana wani taɓa gabatar da ma wasu shirye-shirye akan cewa wannan shiri shine na farko. Ba na manta farkon shiri shine akan sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga kafin daga lokacin da aka aike shi matsayin manzo har lokacin da ya bar duniya. To yana ga wannan
Ko shirin da aka yi na musabaka shine ka fara yi Africa TV?
La, shirin da aka fara yi wanda nake magana akan wanda aka fara haska min kamera. Amma idan wanda aka fara haska a cikin tashar Africa TV, domin da aka ɗau wannan shirin, to daga baya ne muka yi wannan na musabaka. Musabaka sai aka fara haska musabaka. Amma musabakar bayan na idas wancan shiri ne aka yi na musabaka. Yana amma wanda aka fara haska kamera a sama na Africa TV shine na sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan haka sai muka yi kuma na musabaka. Amma da aka fara sanya, sai aka fara sanya shiri na musabaka wanda tasha Africa TV da take gabatarwa, na wanda ake ba da wani sira da tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a ba da tambayoyi wanda suka ci wannan musabaka, kuma har ma a kasu hajji, wasu kuma a ba su wasu 'yan canjin da za su sanya a aljihu, wasu kuma a ba su wayan da za su yi kira. To kaga wannan lokaci gaskiya muna fatan kuma wannan abubuwan su dawo gaskiya.
Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa wannan abubuwan da aka duk su dawo.
Amin amin.
To a taƙaice wannan shine kusan.
Sai Malam Adam, Ban san ko akwai wanda abun za ka ce akwai, ko zan ce wani abu ya faru haka wanda za ka ce na ban dariya ne, tunda duk yanda aka yi abu ne za a ce na farko da ka zo ka yi, alal misali, musamman ita a matsayinta na Africa TV ta duniya ce a lokacin ba, tunda ana kallonta a ƙasashen Laraba ko ta ina yani da ƙasashenmu na Afirka. Ko za ka iya tuna wani abun da ya baka dariya, baka al'ajabi a lokacin ɗaukan shiri?
To wallahi babban abin da ya ban dariya, ko mu ce yana daga cikin abubuwa dai wanda za a ce ma khalfal kawalis, abubuwan da ke faruwa. To lokacin da za a fara, to shi mai shirin, na san dai shi Malam Muhammad Nur, Allah ya ƙara mishi albarka malam.
Ta bayan fage.
To sai yake wani magana yana stand by, stand by, ko me yake stand by. Ah, sai nake me wannan, sai nake yana yawaita maimaita wannan kalma.
Wannan yaren masu ɗaukar shirye-shirye kenan.
Aiwa, yaran masu ɗaukar wannan shirye. To ni kuma lokacin gaskiya shine farkon shirin da zan yi. Sai yana wani stand by, stand by, ni ban ma ka ina nan ina ta gyaran takardu na ban nan ma ga sauran. Sai ke ya Sheikh malam, ina nufin ka gyara za a fara shi. Nace a abin kake nufi kenan. Nace to ai sai ka gaya min. To kaga wannan gaskiya lugha ce jadida, ko mu ce abu ne sabo wanda na fara jin shi. Sai na yi mamaki, a kenan in dai za a fara shiri kenan ga kalmar da ake fara faɗa don saboda ka shirya kenan, bai ma'ana za mu fara.
Na'am.
To amma akwai abubuwa da yawa masu dama, kusan sauran na manta su gaskiya yanzu ba sa halarto mini na ba da dariya da ko abin al'ajabi.
Na'am. Akwai shirin ku da na kalla da kai da Sheikh Malam Abdulaziz na musabaka, ina yin shine wanda kuka na ƙarshe, wanda da aka zo ƙarshe a ƙarshe ana gaggaisa jama'a, ana godiya da sauransu.
Eh,
Na ga lokacin kana ta ƙoƙarin lokaci yayi ana son ka rufe shiri, shi kuma yana ta ƙoƙarin gaida jama'a.
eh, aiwa lokacin kasa Abdulaziz Sala, lokacin da muka yi wannan shiri kuma ana nuna mana lokaci yayi, shi kuma yana son ya gaida duk sauran ƙasashen Afirka. To sai yake so ya zadanga sunayen ƙasashen, sai ya ce da Niger da Togo, sai ce to duk dai ƙasashen Afirka baki ɗaya muna gode mu.
Sai ya faɗe su kuma.
Sai ce a malam da Ghana, sai ce to da Ghana. Ana cikin, ni ina ƙoƙarin na rufe wannan shirin, shi kuma yana ƙoƙarin ya gaida sauran ƙasashe, duk da cewa babu lokaci, lokaci ba zai isa ba a ce duk ƙasashen Afirka sai mun zadanga su, mun ce da ƙasa kaza da kaza, kuma an suna ɗaga mana hannu, shiri ya ƙare. To gaskiya wannan mawqif ne wanda ya ba da dariya. Ni ina ƙoƙarin ce miki kaza, shi kuma yana a da kaza da kaza. Akwai irin su da yawa malam, gaskiya sauran ba sa halarto mu ne na dangane da shirye-shiryen.
Sai Malam Adam, muna godiya sosai. Kafin mu rufe wannan shiri saboda lokaci yayi, ban san me za ka ce ka fa'idantu da shi a shiganka Africa TV da kuma shawarwarin da za ka ba masu kallo da kuma malamai masu fitowa cikin su.
Na'am. To gaskiya babban abin da za a ce wanda ya fa'idantu duk wani abin da na gabatar na shiri da kaza da sauransu, to ina ga babban wanda ya fa'idantu da wannan shiri shine ni, mutum na farko kenan. Tunda gaskiya shiri ne wanda zai sanya dole idan zaka gabatar da wani shiri dole sai ka yi muraja'a, ka yi bincike, ka yi nazari, sannan kuma zai saba maka da zama yadda zaka ba da zaka karantar a gaban tashar akwatin talabijin, domin wannan wani mahara ce, in ji Malam Balarabe, kamar wani yanayi wanda ya zama to ba kowane ne za a iya, aiwa zai iya wannan abu.
Kwarewa ce.
To kenan samun kanka kana daga cikin wanda za su iya zamna a akwatin talabijin ka gabatar da shiri kowane iri ne, to wannan ma wata ni'ima ce babba wanda Allah ya maka. Kenan gaskiya wannan babban abin da zan ce na karu da shi, bancin nazarin da zaka yi na karatutukan da kake ko da wasu abubuwa, to bancin haka ma a wani a jaridance, to wannan kuma gaskiya na karu sosai wannan wajen, wanda kuma gaskiya wannan Afirka TV tana da.
Ina ganin Malam Adam, muna godiya sosai, Allah ya saka muna da alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi.
To ban gaida su shawarwarin da kace malam, kace shawarwari, kace kun maluma duka kenan wannan za a kulle su.
Ai lokacin mu ya kare. Muna godiya sosai. Sai kuma wani karon idan Allah ya sake sada mu inda za mu sake dawo insha Allah.
To ba matsala.
Adam Saleh Shekarau kenan muke cewa assalamu alaikum.
To ba matsala malam.